Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Shugaba Buhari na Najeriya ya ba da umarnin ware dala miliyan 8 domin tallafawa mutanen da ambaliyar ruwa ta shafa a cikin ƙasar. An kwashe mutum rabin miliyan a China sakamakon mahaukaciyar guguwa ta Mangkhut, sannan a Philippines kuwa ma'aikatan ceto na lalban mutanen da zabtarewar ƙasa ta binne. An soma bankwana da motar Beetle yayin da kamfanin Volkswagen mai kera ta ya ce motar za ta zama tarihi kama daga shekara mai zuwa. An shiga hali na rudani a faɗin Najeriya bayan mutuwar mutum 100 a cikin makonni 2 sakamakon ambaliyar ruwa da aka samu. Bayan ambaliyar da kogunan Niger da Benue suka yi. Ana kuma tsammanin lamarin zai yi muni a 'yan kwanaki masu zuwa. Shugaba Buhari dai ya ba da umarnin a kai agaji na kimanin dala miliyan 8. Shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya da NEMA, Injiniya Mustapha Yunusa Mai Haja, ya yi wa Isa Khalid bayani akan ambaliyar.
Yanayin ruwan ba yadda aka saba ba, zai iya zuwa mai yawa gaske wanda a lokaci kaɗan, wanda yake idan har ka ya faru zai ɗauke mu ba, zai ba mu ɗauke mu ba zata ne, to yakan kawo haɗurruka da rasa rayuka da dukiyoyi. To yanayin, wato yanayi ne da muka samu kanmu daga Allah, sai dai addu'a kuma mutane su tashi duk abin da aka ba su na shawara daga ƙwararru su zama masu biyayya da shi. Misalin aka ce wannan gurin yana da hatsari, mutane ku bari su tashi su bar wuraren.
Kusan duk shekara ana fuskantar ambaliyar ruwa a Najeriya. Me yasa aka kasa kwashe mutanen da ke zaune a yankunan da ake yawan fuskantar ambaliyar nan?
Akwai al'ummar da za ka je ka samu su ce su sun tashi daga nan ina za su je. Ka dinga fama da su, ka dinga bayanai, kuma a sha'anin tsari na mulki ba ka tilastawa mutum da ƙarfin gaske ka ce sai ka ɗauke shi. Amma cikin bayanai da lallame da yawan sukan bar gurin. Kuma sha'anin mutane, wani gani yake nan ne iyayensa da kakanni, shi ba zai iya barin gurin ba. Wani saboda religious belief, ma'ana abin da ya shi addininsa ya gaya masa, wanda yake ma ba addinin yake yi ba, wani abu yake bi daban, to baya da ka iya da su sai dai lallamin, kuma ana yi kuma ana cin nasara.
Kana jin Najeriya za ta iya ɗaukar nauyin wannan bala'i, ma'ana tunkarar wannan bala'i yadda ya kamata?
To a yanayin da ake ciki yanzu, gwamnati ta ba mu duk abin da muke buƙata don mu shirin ko ta kwana idan har abin ya faru, in Allah ya da za mu iya yin irin abin da za mu iya yi. Amma al'amari ne da ba za ka iya kintata yadda zai zo ba, saboda haka muna ƙofar mu a buɗe take ga taimako daga mutane daga gida ko daga waje. Duk inda taimako ya zo, muna maraba da karɓar taimakon.
To a Philippines kuwa an soma fidda rai wajen nemo waɗanda suke da sauran numfashi bayan zabtarewar ƙasa wacce ta yi sanadiyar mutuwar aƙalla mutum 32 a wani gari da ake haƙar ma'adinai. Masu haƙar zinare da kuma iyalansu sun samu mafaka daga mahaukaciyar guguwar ta Mangkhut a wani matsugunin wucin gadi da ke gefen wani tsauni. Mutane fiye da 65 ne ake zaton cewa sun mutu a faɗin ƙasar ta Philippines. Ga Ahmed Abba Abdullahi da ƙarin bayani.
Daga ƙarshe dai ruwan sama ne babbar illar, ba iska ba. Ƙasar ta rikito ne daga babban ramin da ake gani kan wannan dutse. Ta rufe wani gini inda masu haƙar ma'adanan da yawa suka nemi mafaka daga mahaukaciyar guguwar mai tafa da ruwa. Masu aikin ceto sun kwashe kwana 2 suna ta ƙoƙarin gano mutanen da suka tsira a wani yanayi mai haɗari. Sun kasa kawo manyan kayayyakin aiki saboda lalacewar hanyoyi. Kawo yanzu gawarwaki kawai aka gano. An yi amannar cewa har yanzu ƙasa ta danne wasu mutanen masu yawa, amma ba a san takamaiman yawansu ba. 'Yan uwan mutanen sun halara a wurin suna jiran samun labari game da makomarsu.
Da fatan suna raye.
Wannan ne karon farko da na ga zabtarewar ƙasa mai girma kamar haka. Ta shafi kusan kowa a nan, dukkan mutane na iya ƙoƙarinsu don taimakawa.
A can arewaci, inda suka fuskanci bala'in iska da ruwan saman, sun soma tantance ɓanna da ta yi musu. Ba dai rasa rayuka da yawa ba, to amma ta ɓarnata gidaje da amfanin gona da kuma kayan more rayuwa. Darasin da aka samu daga mahaukaciyar guguwar baya babu shakka ya taimaka ga rage yawan mutanen da suka mutu a wannan karan. A halin yanzu 'yan Philippines na amsa kiran hukumomi suna barin gidajensu a duk lokacin da aka ce guguwar haɗe da ruwa na shirin tasowa. To amma iftila'in da ya shafi mahaƙan ma'adinan da ƙasar ta rubuta kansu ya nuna irin yadda wannan ƙasa take fama da bala'o'i. Gefen tsaunukanta da ƙasar wurin ta zaizaye kuma itatuwanta suka tuntumɓuke ya sa suna rubtawa cikin sauƙi idan aka yi mamakon ruwan sama. Kuma hakan na faruwa a duk shekara idan mahaukaciyar guguwar haɗe da ruwa ta ratsa.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An yi imanin cewa an kama mutum 200 a ƙasar Ethiopia bayan wani rikicin ƙabilanci da aka yi wanda ya zo daidai da lokacin mambobin tsohuwar ƙungiyar 'yan tawaye ta Oromo Liberation Front da a baya take gudun hijira suka isa ƙasar. Gungun matasan Oromo ɗauke da wuƙaƙe da duwatsu da ƙarafa sun kai wa magidanta hari inda suka kashe mutum sama da 20. Asusun ba da lamuni na duniya kuwa ya yi gargaɗin cewa tattalin arzikin Birtaniya zai fuskanci koma baya idan har ƙasar ta fice daga Tarayyar Turai ba tare da cimma wata yarjejeniya ba. Shugabar asusun ta IMF Christine Lagarde ta ce duk wani sakamako na ficewar Birtaniya daga Tarayyar Turai zai kasance da kashe magudan kuɗaɗe ga ƙasar. Beetle na ɗaya daga cikin motocin da suka yi fice a duniya, sai dai yanzu kamfanin ƙera motoci na Volkswagen na Jamus ya ce zai daina ƙera motar ta Beetle kama daga shekara mai zuwa, kuma zai mai da hankali ne akan motoci masu amfani da lantarki. Ga rahoton Amina Abdulkadir.
Ƙarshen Beetle ko kuma 'yar bushiya kenan. A ƙarshen watan Yulin baɗi, kamfanin Volkswagen zai daina ƙera motarsa ta Beetle da ake matuƙar ƙauna. Motar dai ta fuskanci sauye-sauye a cikin shekaru, inda sabbin ƙira suke maye gurbin na dauri irin waɗannan. A halin yanzu kamfanin zai daina ƙera motar baki ɗaya. Hakan ya bakanta wa masoyan rai.
'Yar kurkura na nuni da shekara 20 na tarihin kamfaninmu. Daina ƙera Beetle na sa in ji kamar na rasa wani abu.
Bayan wani jawabi da Hitler ya yi, an janye labule domin gwajin motocin Jamus.
An ƙirƙiri motar ne a shekarar 1938 bisa umarnin Adolf Hitler. Yana son wata mota ce mai arha. To amma ya zuwa shekarun 1960 ta samu daraja a fim ɗin Disney The Love Bug. Tsari da arhatta ya sa ta zama abin ƙauna. Duk da kasancewa ɗaya daga cikin motocin da suka fi kasuwa, kasuwarta ta faɗi a 'yan shekarun nan. Kamfanin na ƙoƙarin mayar da hankali ne zuwa gaba bayan abin kunyar fitar da hayaƙin nan da kuma karkata ga sabuwar fasaha. Wasu na bayyana cewa duk wata tauraruwa ta Beetle ta dakushe ne shekaru 15 da suka wuce.
Duniya na sauyawa cikin sauri, duk kamfanoni na komawa ga ƙera motoci masu amfani da lantarki. Dole ne Volkswagen ya tunkari gaba.
To amma ba za a iya cewa har abada ba za a ƙara ƙera ta ba, inda wasu ke nuna cewa wata rana za a iya ƙera wata sabuwa da za ta yi amfani da lantarki. Don haka watakila sai dai a ce sai wata rana, ba adabo har abada ba.
To a gasar Premier League a daren yau kuwa Southampton na wasa da Brighton. Yanzu haka Southampton na da ɗaya, Brighton na nema. Makotan biyu dai na da maki 4 kowannensu a teburin league. Ƙungiyar alƙalan wasan ƙwallon ƙafa ta Ghana kuwa ta haramta wasu ƙarin alƙalan wasa su shida daga yin alƙalanci har abada bayan wani bincike da ta gudanar game da cin hanci. Ƙungiyar alƙalan ta kuma dakatar da jami'anta 47 tsawon shekaru goma goma kowannensu. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan ga baki ɗayansa, Ibrahim Mijin Yau nake cewa mu kwana lafiya daga nan London.